Ƙarƙashin wane ɓangare?
A ɓangaren waƙa ne.
Music and entertainment ko? Me za ka ce wa gwamnatin jihar Katsina da Katsina National Talent Hunt Challenge ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Bello Masari?
Da farko dai, abin da zan ce ma gwamnatin jihar Katsina, fatan alkhairi ne zan mata a game da wannan hanya da aka buɗe, ko gidauniya zan ce, wadda ake taimakon matasa ƙanana masu tasowa, masu fasahar zane ko upcoming artist. Ana taimaka musu ƙarƙashin gwamnati wannan mai ci yanzu don su gabatar da fasahar da Allah ya musu, su taimaki rayuwarsu, a taimaka musu yadda su ma har za su taimaki wasu. Sannan abin da zan ce game da wannan gidauniya ta Katsina National Talent Hunt, ita ma kamar fatan alkhairi ne zan ce zan mata a ganin yadda ta jajirce wajen tafiyar da abubuwan tsare-tsaren da ake yi, ana yi shi yadda ya kamata, kowane ana yin abin daidai wanda ya cancanta, misali shi ake ɗaukowa. Wannan duk ƙoƙari ne wanda ita ta National Talent ɗin suke yi, ma'aikatan da kuma shi coordinator Faisal Rafin Daɗi.
Gabatar da aikinka.
Ok, ni aiki na waƙa ce zan yi.
Bismillah.
Rayuwar duniya mu bi ta sannu, dan idan yau kai ne, wata rana ba ka yi ne ba. Duniya aro aka ba mu, lahira gidanmu na gado. Yau da gobe sai Allah, in yau kai ne, gobe ba ka yi ne ba. Wasu sun ɗau duniya da faɗi, sai na ga kamar ba za a gushe ba. Shi yasa suke biye wa sarrai, sai na abin da bai dace ba.
Duba ga cewa waƙa tana da ɓangarori daban-daban, a wane ɓangaren kai ka fi mai da hankali?
Eh, so gaskiya na fi mai da hankali kan ɓangaren waƙoƙin faɗakarwa haka da sauransu.
Wane irin tasiri kake ganin waƙa take da shi, ko wace irin gudunmawa kake ganin waƙa take bayarwa wa al'umma ko duniya baki ɗaya?
Eh to, gaskiya waƙa tana da matuƙar tasiri a rayuwar yanzu, yanayin da ake ciki, saboda waƙa.